Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka, bisa ga umarnin da kai mana na cewa isar da wayannan baƙi shi. Alhamdulillahi, saboda laluran da ya ba da uzurin rashin lafiya, mun je gidan kuma na haɗa su da shi. Alhamdulillah ya fito. An yi shimfiɗa a farfadan gida, muka zauna a barandan shi, kuma na isar masa da saƙo cewa wayannan da yake gani baƙinsa ne, amma sun zo cibiyan Awe, sun zo wajen mai martaba sarkin Awe, sun sanar da shi cewa su baƙinsa ne saboda bisa ga alkawari da suka yi da shi. To kuma bisa umarnin mai martaba ya umarce ni da in gabatar da su a gare shi, ya gansu su gan shi, kuma na yi haka. Alhamdulillahi, tattaunawa ta ɗan gudana tsakaninsu, wanda ga jami'in tafiyan zai yi bayani insha Allah. Allah ya taimake. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mai martaba, muna godiya sosai, muna ƙara godiya. Sannan bayan sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗazu sanda muka zo mun yi bayani dalilin makasudin zuwan wannan gari na Awe, mun ɗauko bayani tiryan-tiryan cewa alhamdulillahi wannan bawan Allah shi ɗan anti shi ya dinga tahaddi, wato ya dinga ƙalubale ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akan duk mutumin da bai yadda cewa komai Allah ba ne, to shi ya zo su tattauna da shi, zai kare ƙur'anan wa hadisan, kamar yadda yake faɗa kenan. To alhamdulillahi wannan ƙalubalen nasa muka ji sai muka amsa. Yadda muka yi bayani a baya, mun yi bayanin cewa mun fara tattaunawa da shi ta waya, cewa mun ji wannan ƙalubalen naka kuma mun amsa cewa za mu zo mu tattauna da kai. Mun ba shi dama ya zo Kaduna, ya ce shi ba zai zo nan ba don mu haɗu a tsakiya. Muka ba shi dama, to tunda Nasarawa ne za mu zo Nasarawa, ya ce a'a. Muka ce to mu zo Lafiya, nan ma ya ce shi daga Awe ba inda zai fita, in za mu zo mu zo Awe. To ganin muhimmancin wannan tattaunawar cewa abu ne wanda ya shafi aƙida ta musulmi gabaki ɗaya, wajibi ne mu ga mun yi tattaki mun zo har nan wajen. Wannan zuwan namu muna ƙarƙashin jagorancin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, shine Malam Abdulwahab Abdallah, Sheikh Abdulwahab Abdallah Kano, wanda a yanzu haka ba shi da lafiya, yana gadon asibiti a nan garin Abuja. Wallahi da za mu ƙaraso nan ma sai da muka je muka gaishe shi, amma ba shi da lafiyan, amma ƙoƙari yake gaya mana lallai fa mu zo mu samu wannan mutumin a tattauna da shi, saboda abin da yake faɗa yana kaɗa zuciya matuƙa. Duk wani wanda yake mai imani idan ya ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa, to sai ya tausaya masa, sannan kuma ya tausaya wa waɗanda suke kusa da shi, sannan kuma abin ya kaɗa masa zuciya na yanda addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yanda manzon Allah ya ajiye addinin, amma wani ya zo kuma yana birkita shi kuma wai da sunan addini. Inda a ce wannan mas'alar da yake faɗa ba da sunan addini yake yi ba, aka ranka ya daɗe, to da kwata-kwata ba za mu kula shi ba, sai dai mu dinga kira zuwa ga a shigo addini. Sabida ai akwai Kirista suna cewa Allah uku ne, Akwai Kirista suna cewa Isa ɗan Allah ne, akwai sauran aƙidu, amma ba su jingina da addini ba, amma shi ya jingina da addini. Shine babban haɗarin da yake cikin wannan da'awa tasa. To alhamdulillahi, mun amsa wannan abin da ya neme mu, muka zo muka sauka jiya, shekaran jiya ke, jiya kenan muka sauka da daddare, muka sauka a lafiya, sannan muka ƙaraso. Wallahi babban abin da muke alfahari da shi kuma muka ji daɗi, irin tarba da mai martaba ya mana. Allah ya saka da alkhairi. Ba mu taɓa zaton wannan tarbar za ta zama da girmamawa da mutuntawa. Dama mun san wato halin gidan ne, to amma dai yanda aka yi mana, an yi mana tarbar da gaba ɗaya nan ba wanda bai yi tunanin abin da aka yi mana ya ɗaukaka wannan gida da kuma darajtawa da kuma abu ne wanda yake abin alfahari ga wannan gida ba. To daɗin da muka ji, sai muka samu labarai wasu daga wajen mai martaba, wanda ɗazu ya fara ba mu labaran na yanda yunƙuri da wannan masarauta ta yi na ƙoƙarin daƙile wannan da'awa ɗin da kuma ƙoƙarin zama da shi a nuna masa wannan abin ɗin ya kawo dalili. To wannan abin ya daɗa ba mu ƙaimi cewa kaga abubuwan da ake yaɗawa a social media, wanda in aka yi maganar garin Awe yanzu a social media, babban abin da yake yubadir ila zihin ga duk wani mutum sai ya tunanin ɗan anti, saboda su suka cika social media suna ta faɗan waɗannan abubuwan, sai a zata waɗannan masu wannan aƙida cike suke a wannan gari. Haka in ya zo irin maulidin nan, in yana yaɗawa, kai sai ka gazata gama ɗaya garin kusan rabi irin wannan aƙidan ne da su. Sai da muka zo muka ga abubuwan ba haka suke ba. Ko yanzu da muka shiga wajensa, gaskiya abin ya bamu mamaki sosai. Kuma wannan yana daga cikin ƙoƙarin da mai martaba ya mana, ya sa muka je wajen nasa muka tattauna da shi. To alhamdulillahi, yanzu da muka je muka tattauna da shi, ga liman ya gabatar da mu. Bayan liman ya gabatar, duk abin da muka faɗa na nema da ya yi da kuma amsawa da muka yi, ba abin da ya musa. Ya tabbatar da cewa mun nema kuma ya amsa. Amma wasu abubuwa ya kawo yanzu wanda kuma yake so ya laɓe da su, amma dai a yanzu haka ya ba da kwana 2 kuma muna sauraron sa in ya tuntuɓi, kamar yana bayani akan cewa shi yana ƙoƙarin ya tuntuɓi magabatansa, wai yana da magabata waɗanda suke abin nan, wanda kuma mu a sanin mu a tattaunawar da muka yi da shi, an ɗauko maganar magabata, ya ce a'a, shi zai zauna da mu. Sannan kuma akwai abubuwa da ya kawo wanda yake ganin cewa an aikata kaza ko an yi kaza. To waɗannan abubuwan duk a baya ne mun warware waɗannan abubuwa, cewa wani ya fito ya zage shi, wannan duk cikinmu nan babu wanda ya zage shi a cikin nan. Kuma tun farkon tattaunawar mun fara yin ta bisa ga girmama juna tsakaninmu, na ƙoƙarin dai a zauna a tattauna, tunda shi yana ganin yana da hujja, kuma yace hujjan nan a Ƙur'ani take, yace hujjan nan a hadisi take. To kaga mu muna da dalilai masu ƙarfi waɗanda za mu ɗauko masa ma asalin aƙidar a ina take, wataƙila bai san waɗannan dalilan ba. To wannan shine babban abin da muka ji daɗi yanda muka abin nan. Kuma alhamdulillahi yanzu a yanda muka tsaya cewa zai je ya ɗan tattauna zuwa kwana 2 ya ga yiwuwar ko zai ce mana mu dawo mu abin nan. Mu kuma mun ɗau alkawarin za mu jira shi a garin nan, za mu jira shi har zuwa sanda zai tattauna, insha Allahu zai abin nan. Roƙon da muke ga mai martaba, in ya tattauna to ya zama na an yi abin cikin tsari, ya zama mai martaba ya jagorance mu, tunda a baya ya jagoranci irin wannan, ya jagoranci al'amarin, mu zauna cikin tsari, ga littattafai ga komai. Saboda al'amura na addini ba a baki kawai suke ba, akwai su a cikin littattafai, magabata sun ajiye, kuma duk gaba ɗaya mu mun yadda da magabatan da suka kawo addinin. In mutum bai ce bai yadda da magabata da suka kawo addini ba, to kamata ya ajiye musuluncin yayi wani abu daban wanda ba magabatan ne suka kawo ba. Amma in dai wannan addinin namu yana da magabata, to ya kamata a koma wa magabata, a nan za a ɗauki addinin madarasa yanda yake. Wannan shine insha Allah a takaice bayanin da yake wajenmu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai martaba, Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya. Iyayensa Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma wannan gida Allah ya ɗaukake shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya tabbata sarki Allah mai kowa mai komai. Muna gode masa baiwa na rayuwa da lafiya har zuwa wannan rana. Kamar yadda bayani ya gabata, ko da kuka sauko da wannan tunani, wannan manufa, godiya da muka yi na Allah na musamman shine da ya raya mu ganin wannan rana. Allah cikin ikonsa, Allah shaida ne, da malamai nan shaida ne, jama'an gari shaida ne. Kuma abin ƙarin al'ajabi shine a nan zauren aka yi wannan abu.
Masha Allah.
Zai kai shekara 3 na tsammani, zai kai shekara 3 baya. Shi wannan bawan Allah ɗanmu ne na gari, mun san shi ciki da waje. Ya bijiro da wannan aƙidu wanda musulunci bai da shi ba. Ganin haka mu bai da shi ba, ya samu gayyato shi a nan zauren da malamai don ya kare wa'annan kiraye-kiraye da ke yi da jingina musulunci. Hakan bai samu ba, ƙarshen ta ma a gabgabare mu ya nuna cewa shi bai yin wannan kiraye, kuma wannan ba daidai ba ne. An yi wannan shekaru 3 da suka gabata kuma wannan wuri a tabbatar da jami'an tsaro ma suna da report akan wannan, don mun gayyace su, mun tara su don ganin cewa an daƙile wannan damuwa da ake so don gina musulunci. Kamar ga da ikon shi, gashi bayan shekara 3 sai wasu 'yan uwa da yadda abin ke damun musu ma ya damun su ga wani suka yi tattaki.
Gaskiya ne.
Suka zo akan wannan matsala dai wanda muka yi ta a baya. Na da wannan ne muka nemi liman ya jagorance ku zuwa gare shi. Na da farko mun aika cewa ya zo, mun san tabbaci zai zo, sai ba uzurin ba lafiya, yana cikin hali na rashin lafiya. Da wannan tunda kun zo, sai muga ya dace ku yi tattaki har gidan, ko ba komai ku duba shi, kuma ya tabbata alkawari da ku ɗauka tsakani kun cika.
Gaskiya ne.
Ya samu kai liman ya jagorance ku zuwa gidan shi, ku duba yanayi na rashin lafiya, shi kuma ya tabbatar cewa alkawari da aka yi an cika kuma an zo. Alhamdulillahi, tunda bayanai ya gabata ya nuna cewa an ba shi lokaci zuwa kwana 2 zai tuntuɓa zai ji, kuma muna daidai da mu riƙe ku har zuwa wannan kwanakin, mu ga tabbatar cewa wannan damuwan an magance ta. In ma ba magance ta ba, to duniya su san cewa ba musulunci ba ne. Kuma duniya san cewa mu shugabanni da al'umma ai ba mu tare da wannan. Mun ƙi ta shekara 3 baya, muna ƙinta, za mu ƙi ta kuma har abada. Don ba musulunci ba ne, kuma ba za mu yarda da shi ba. Abubuwa na social media dama ɗaya daga cikin disadvantage social media kenan. Sai a raɗa mutane da suke nisa da wuri ƙarairayi, wanda in ba mutum ya damu ya tattaki ya bincika ba ne, sai ya ɗauka cewa haka ne abin.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillahi, Allah kaɗai ya san daɗewa da kuka yi kuna sauraron abin social media.
Gaskiya ne.
Amma Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne.
Gaskiya ne.
Da Allah ya ƙaddari yau za ku fahimci gaskiyan abu ya yi dalili kun zo a rawai.
Gaskiya ne.
Kuma kun gani, kun je har gidan kun gani. In aƙidan mu kenan kuma shaida ne. In ba aƙidan mu ba kenan kuma shaida ne.
Gaskiya.
Alhamdulillahi, shaida ta yi gida da waje.
Ta yi gaskiya.
Kuma muna tabbatar muku da kyakkyawan haɗin kai da goyon baya, don ba abin da ya ajiye mana sai musulunci. Ita ne ta ajiye mu, kuma ita za mu kare ko da jinin jikinmu ne. Don ba mu da abin da za mu yi da ya fi shi.
Gaskiya.
Har kullum duk abin da ya shafi addini ya zama ta wajibi gare mu mu yi iya mai yiwuwa don ganin an bambance tsakanin addini da abin da aka shigo shi na son zuciya.
Gaskiya.
Muna tabbatar muku yawan haɗin kai da goyon baya har koyaushe don harkan addini, wanda shine ajiye mu, shine silar mu, shine muka gada. Da fata Allah ya taimake ku a wannan Tafiya. Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi
To, masha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da
Ya ba ku.
Masha.